Sauko ya faɗo daga jikin bishiya, to akwai wani hukunci da yake so ya zartar a cikin kaunu gaba ɗaya. Ibn Ata'illah yana cewa ma min nafsin tubdihi illa walahu qadarun fi kayumdihi. Ke in dai kaga ka feso numfashi ka zuke shi ya koma, to akwai wata kaddara da Allah yake zartarwa a kanka.
الله.
Ina nufin wani abu ne zai faru a tare da kai wanda kuma ba ka da wata mafita. Kana jin ma Allah yana cewa wallahu min wara'ihim muhit. Allah na fi ƙarfin kowa ai, na danki kowa na kama shi. Ba yadda mutum zai yi. Da wanda yake cikin wannan kejin, ina shi ina a cewa ya iya ma izgili da Ubangiji? Ai ba babu zai iya ba.
الله. وقد أفتى ابن حبيب وأصبغ بن خليل من فقهاء قرطبة.
Ibn Habibin da kuma Ibn Habibin ya ba da fatawa da Asbagu dan Khalilu daga manyan malaman fiqhu a garin Qurtuba.
بقتل المعروف بابن أخي عجبا.
Suka ce sun ba da fatawa a kashe wani mutum da ake kiransa Ibn Akhi Ajaba, sunan mutumin kenan.
وكان خرج يوما فأخذه المدر.
Wata rana ya fita yana tafiya a hanya sai ruwan sama. Shi wannan mutum yana tafi kawai sai ruwa yake ce.
فقال
Wannan mutum sai ya ce,
بدأ الخراز يرش جلوده.
To sai ya faɗi wannan, suka ce to a kama wannan mutum a kashe shi, rayuwarsa ba ta da amfani. Haka ya faɗa, ya ce ba da alkharraz ya rushu juludahu. To ga fa badukun nan ya soma yayyafa wa fatarsa ruwa. Wai a gurinsa wannan badukun Allah kenan. Yana yayyafa ruwa kuma yana jika bayansa, saboda wannan ruwan ya takura shi. Me yasa Allah zai ruwa yana tafiya? To shine wai siffanta Ubangiji wai ba da al-kharrazu rushu juludahu. Wannan badukun ya fara yayyafa wa fatarsa ruwa. So ina wannan kaga yayi izgili da alfarma Ubangiji. Wannan Ubangiji da yake cewa wannan ruwan da nake saukarwa, a faraitumul ma'a allazi tashrabuna, ku bani labarin wannan ruwan da kuke sha mana. A antum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munziluna? Akwai mai iya ikon da zai iya sako da shi ko ni ne nake sako da shi? Akai ne Allah. Waye isa ya sako da ruwa in ba ni ba? Yace kuma launa sha'u ja'alnahu ujajan. In fa na ga dama na mai da shi ruwan zartsin da ba za ku iya sha ba shikenan.
الله.
Sai dai ku mutu gaba ɗaya. Sa Ubangiji abin tsoro ne malam. To duk sanda ka ji irin wannan zantuka, to mutum bai kusanci masana Allah ba, bai kusanci ma'abota ruhi ba, bai kusanci waɗanda ruhinsu ya kama hanyar sado da Allah ba. To dole sai ka ji kuma irin wannan yana fitowa.
وكان بعض الفقهاء بها أبو زيد صاحب الثمانية وعبد الأعلى بن وهب وأبان بن عيسى قد توقفوا عن سفك دمه.
Amma kuma a lokacin a cikin shashin faqihan akwai Abu Zaidin sahibu samaniyati da kuma Abdul A'la ibn Wahabin da kuma Abanu ibn Isa, ya suka ce gaskiyan magana mu ba za mu ce a kashe mutumin nan ba, ba za mu ce kara kashe shi ba. Mu tawakkufi za mu, ba daman mu iya faɗa fuska ɗaya, kar mu je ba gaira ba dalili bai cancanta a kashe shi ba mu ce a kashe shi. Saboda haka mu tawakkufi za mu.
وأشاروا إلى أنه أبس من القول يكفي فيه الأدب.
Suka ce wannan wasa yake yi kawai a cikin magana, abin da ya fi dacewa a yi masa adab, a yi masa hukunci.
وأفتى بمثله القاضي حينئذ موسى بن زياد.
Sannan sai kuma a alƙali a lokacin Da ake kiransa Musa ɗan Ziyadu shi ma sai ibada fatawa.
بمثله.
Da misalin irin wannan.
فقال ابن حبيب.
To shi Ibn Habibin da shi da ɗan uwansa Ibn Asbagu, wanda suka yanke hukunci a farko suka ce a kashe shi, sai idawo musu da wata fatawa yake cewa
دمه في أنكي.
Ya ce to ni ba zan canja fatawar da na bayar ba, a kashe mutumin nan shine ko gaban Allah aka je a tuhume ni cewa na ce a kashe shi.
أيشتم رب عبدناه ثم لا ننتصر له إنا إذا لأبيد سوء ما نحن له بعابدين.
A jefa bakan magana ga ubangijin da muke bautawa sannan ba za mu taimake shi ba. Yace to mu bayin munanan bayi ne mu ke. To haka yake kuma a haƙƙin manzan Allah. A taɓa shugaba kuma ka ja baki kai shiru. To me kenan ka je gabansa me zaka ce mar? Idan aka je filin alkiyama ya zaka ce? Ya za a je gabansa da wani idan za a dube shi? Ba sigar da za a taɓa shugaba a ce wai wannan magana haka take ba, haka take ba. Babu.
وبكى.
Karewa ma sai idan ga kuka.
ورفع المجلس إلى الأمير بها عبد الرحمن بن الحكم الأموي.
To sai aka ɗauki maganar nan aka ɗaukaka ƙara zuwa kotun al'amiru ibn Abdurrahman ibn al-Hakam al'umawi.
وكانت عجب أمة هذا المطلوب من هزاياه.
To shi ko wannan sarki, wato shi wannan da ake kira Abdurrahman bin Hakam.
نعم. نعم.
To akwai ita Ajabu, ita ce gwaggon shi wannan mutum da aka kama shi yayi wannan aika-aika. To tana daga cikin kuyangin shi wannan sarkin.
نعم. وأعلم باختلاف الفقهاء.
Aka sanar da shi da cewa wannan kuyangar kama gwaggonsa ce wanda i wannan. Kaga alamar akwai kusanci kenan. Yawwa. Aka sanar da shi kuma fuqaha ma sun yi saɓani. Su Ibnu Habibin sun ce a kashe mutumin nan. Waɗansu kuma da ba su Ibnu Habibin ba sun ce a ƙyale shi, a yi masa horo dai kurun.
فخرج الإذن من عنده بالأخذ بقول ابن حبيب وصاحبه.
Sai aka gaya masa, sai shi wannan bawan Allah Al-Amir Abdurrahman bin Al-Hakam sai ya rubuto izini a kama mutumin nan a kashe shi.
نعم.
Ku yanga kafa gwagwansa ce, ije ko da haka ne a kashe shi. Yace a ɗauki fatawa Ibn Habib, a ɗauki fatawar abokinsa Ibn Asbagu.
نعم.
Yace a kashe shi.
وأمر بقتله فقتل وصلب بحجرة الفقيهين.
Yace a kama shi a kashe shi. Aka kashe shi aka tsire shi a gaban waɗannan fuqaha'u guda biyu.
وأزل القاضي لتهمته بالمداهنة في هذه القصة.
Yace alƙalin da ibada cewa a ƙyale shi a farko, shi ma a tuɓe shi daga alƙalancin.
ووبخ بقية الفقهاء وسبهم.
Yace a kirawo faƙihan da suka ce a nan gurin babu kisa, aka kawo su gabansa idan ga tsine musu albarka. Yace ashe ba ku da mutunci, matsiyata ne ku. A taɓa Allah ku yi ku shiru ku ce ba komai.
وأما من صدرت عنه من ذلك الهنة الواجدة والفلتة الشاردة.
Amma idan aka samu mutum a irin wannan tuntuɓe ɗaya ya zauta daga bakinsa ya fito,
ما لم يكن تنقصا وإذراء.
muddin ba tauye daraja ba ne ko wulaƙanci,
فيعاقب عليها ويؤدب بقدر مقتضاها وشنعة معناها.
To sai a yi masa uquba akan abin da ya faɗa, sai a yi masa ladabi gwargwadon abin da maganarsa ta nuna da munin ma'anarta.
وصورتها لقائلها.
Sannan kuma a dubi surar halin shi wanda yi maganar.
نعم.
وشرح سببها ومقارنها.
Da kuma sharhin sababin da isa ya faɗi wannan magana da abin da icu ɗan yi magana tasa, duk za a auna a gani, me yasa ka faɗi kaza, me yasa ka faɗi kaza.
وقد سئل ابن القاسم رحمه الله.
An tambayi Ibn al-Qasim, Allah ya ji kansa.
عن رجل نادى رجلا باسمه.
Game da wani mutum da ya kira wani mutum da sunansa ya ce, kai wani.
فأجابه لبيك اللهم لبيك.
Maimakon ya ansa sai ya ce labbaika Allahumma labbaika. Ka ji hauka. Mutum ya kira sunanka, maimakon ka ce in ma haka ne ka ce labbaika mana, shikenan yayi daidai. To wai saboda ya ji a hajji ana cewa labbaika Allahumma labbaik, sai ya ansa da wannan. Kaga kamar yana cewa ya kai ubangiji na, na ansa maka, na kuma ansa ma. Gashi ko ba mutum ne ya kira shi.
قال كان جاهلا أو قاله على وجه سفه فلا شيء عليه.
Sai ya ce To idan jahili ne daga jahilan mutane, ko kuma ya faɗi wannan fuska a bisa fuskar wawa ne, shi bai san me ya faɗa ba, to ba kuma sai a ƙyale shi.
قال القاضي أبو الفضل.
Alƙali Baban Falolu ya ce,
وشرح قوله أنه لا قتل عليه.
Sharhin dai maganarsa shine ba za a kashe mutumin nan ba.
والجاهل يزجر ويعلم.
Shi ko jahili tsawa ake masa, sai a kira shi a ce da shi wannan abu da kai ba haka bane.
والسفيه يؤدب.
Wawa kuma ladabi ake masa.
ولو قالها على اعتقاد إنزاله منزلة ربه لكفر.
Inda zai faɗi wannan magana a bisa cewa ya ɗauki wancan da ikira shi ya nuna a matsayin Allah yake, to ya kafirta ke.
هذا مقتضى قوله.
Wannan shine abin hukuntawar faɗinsa.
وقد أسرف كثير من سخفاء الشعراء ومتهميهم في هذا الباب.
To kaga da yawa daga cikin wawayen mawaƙa da waɗanda ake tuhumarsu a wannan babi sun yi ɓarna da yawa a cikin wannan. Sun yi ɓarna. Sa shi mawaƙi da kake ganinsa yana da ɓangarori masu kaifi guda biyu. Harshensa yana da tasiri a cikin mutane. Yana da tasiri. Harshensa yanzu nan zai faɗi kalma ɗaya ga mutum, to har mutum ya mutu a duniya wannan kalma ba za ta rabu da shi ba. To kaji wannan sha'ani ne na mawaka masu yin waƙe. To yasa kaji Ubangiji ya faɗa. Kaga ai kaga a cikin Alƙur'ani Allah yana cewa wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimuna. Baka ga mawaka ta ko ina suna iya shiga su yi magana ba, a kowane wadi suna kaiwa suna komowa. Wa annahum yaquluna ma la yaf'alu. To amma kaga can da Allah ya tafi ina magana sai ya ce illal ladzina amanu, wa'anda mawaƙan waɗanda su ba haka suke ba, su ne waɗanda suke da ƙarfin imani. Shi sa duk masu yaban manzo Allah ku ji wannan magana.
Na'am.
Masu kasidu ku ji me Allah ya faɗa.
Na'am.
Illal ladzina amanu, sharadi kenan na farko kenan, kana da ƙarfin imani, wa amilu salihat, kuma kai aiki na ƙwarai, aiki nagari ko Wantasaru min ba'd ma illal ladzina amanu wa amilus salihati wa zakaru llaha kaseeran.
Na'am.
Sai kai zikiri da yawa, sai kalmar la ilaha illallah ta ratsa zuciyarka. In kana so kai wa manzon Allah yabo, ga sharuɗa Allah ya gaya ma, sai kai imani mai ƙarfi, sai ka kuma aiki na ƙwarai. Kai sha'iri ne a ganka kana aikata munanan ayyuka, baka cancanta ka yabi manzon Allah ba. Sai ka zama kana aikata aiki na ƙwarai, sannan kuma kana ambatan Allah da'iman wa abada, ne wa zakarullaha kaseeran. Sannan wantasaru min ba'du ma zulimu. Wannan su ne sufofi guda huɗu. Sai ka ga yabo yayi amfani. Haka yanzu Kaga su Sayyidina Hassan ibn Sabit, su Sayyidina Abdullah ibn Rawaha, su Ka'ab ibn Malik, su Ka'ab dan Zuhair, wayannan duk wannan sufofin sun tabbata a gare su. Sun tabbata a gare su. Isa suka kai mukamin da Sayyidul Wujud yana zaune zai ce a kirawo Hassanu ibn Sabit, a ɗauko kujera ma a saka masa ya zauna. Shugaba ya ce to bismillah iyabo. Tayyabo. Ya yi wa Ka'abu ibn Zuhair, ya ɗauki bargoma ya lulluɓa masa, ya yi masa wannan liƙin da ake yi in ana rera yabon manzan Allah. In ka ɗauko wani abu ka liƙa wa mai yabo, to sunna ce ta annabi. Ƙwarai. Da ya bawa Hassanu Ka'abu kai Ka'abu ibn Zuhair ya ba shi bargo ya lulluɓa masa. To haka ne. To saboda haka a irin wannan fage kuma ai an samu mawaka. Yanzu ka ɗauko mawaƙanmu nan sai ka ji wani yana wa giwa waƙa kuma. To me haɗa ka da giwa kuma? Wani kaji ya samu wata ko mace ce ko an yi ta ma ko ba a yi ta ba, ina ta rera mata yau. To me naka na yin wannan abu? Wani kuma ya ɗauki wani sarkin ya yi masa yabo, ko wani riƙaƙƙen ɗan siyasa ya rera masa wani irin yabo mai ƙarfi, ɗan gobe kuma ya hana shi wani abu, to sai ka ji kuma abin da zai gaya mara. Sai ka ji gwanda kare ma da wannan ɗan siyasa. Sai ya canja masa suna yanzu yanzu. Ke yanzu ba sunansa wannan sunan toron giwa da ake ce masa, yanzu wata kalma za a gaya mara. To wannan da aikin mawaƙa ne. To an samu a haƙƙin Allah ma sun faffaɗi wasu abubuwa irin waɗannan.
واستخفوا عظيم هذه الحرمة.
Sun wulaƙanta alfarma wannan alfarma ta Ubangiji.
فأتوا من ذلك بما نزه كتابنا ولساننا وأقلامنا عن ذكره.
Yace sun zo da abin da wallahi nuna zuhu kitabana, ba dama mu kawo magana nan a cikin ashafa saboda barna ce. Walisanana kuma za mu tsarkake harshen mu ma ba za mu faɗa ba. Alƙaluman mu ma ba za Allah ba zai ɗora musu su faɗi wannan kalmomi da aka gaya wa Ubangiji ba.
ولولا أنا قصدنا نس مسائل حكيناها.
Yace ba dan fa mun nufi, wato ba dan mun nufi fito da mas'alolin da muke hakaitowa ba.
لما ذكرنا شيئا مما يثقل ذكره علينا مما حكيناه في هذه الفصول.
Da ba za mu faɗi komai ba, ba za mu ambaci abin da ma faɗarsa ma zai nauyi a gare mu ba a cikin wannan fasalai.
وأما ما ورد في هذا من أهل الجهالة وأغاليط اللسان.
To alƙali ya ce zan ɗan kawo misalin ƙwaya ɗaya tak, wanda shi ma wannan larura ce ta sa za a gaya wa mutane misalin, kadan kar a ce Alƙali Iyad ka faɗi magana ka ce mawaƙa suna irin wannan, to kawo mawaƙin da tunda ka san 'yan zamani ya kaske yi, ya ce an tuhumi Alƙali Iyad ya yi wa mawaƙa ƙarya. To shine ya ce dole sai na kawo misalin ko ƙwaya ɗaya ne irin abin da suke yi su mawaƙan nan na masu jahilci wanda ba su san me suke yi ba.
نعم. كقول بعض الأعرابي.
Kamar faɗin shashin mawaƙa.
نعم. بعض الأعرابي.
Eh, shashin larabawan ƙauye ne.
نعم.
Wani mawaƙi balaraban ƙauye yana da fasaha, to amma ya fasaha ta zama masa halaka kuma.
رب العباد ما لنا وما لك، قد كنت تسقينا فما بدا لك، أنزل علينا الغيث لا أبا لك.
To shine lokacin damuna ne yayi, kuma ruwa bai sako ba. To shine sai wannan balaraban ƙauye ke rabbal ibadi, ce kai ubangiji. Yanzu wannan tun daga nan ma kaga ai ya halaka. Ka ce kai ubangijin bayi. Ai kaga daga nan ma bai kira Allah da yadda ake so a kira shi. Rabbal ibadi, kai ubangijin bayi.
Malana wa malaka. Me ya faru, me ya same mu ne? Kai ma me ya same ka? Kad kunta tasqina, da fa kana yi mana ruwa, ka sako da ruwa don mu shuka mu ci abinci. Fama badalaka, to yanzu me ya faru? Anzil alaina algaisa, to dala duk wata magana ka hakura da ita, ka sako da ruwa kawai. Ka zo ana wata bibiyar wata magana ka ce wai a kaza aka yi mun, ba wata magana, kai shiru da bakinka, kai mana ruwa kurum. La abalaka, kaka damu da duk wani abu da za a yi, kai dai kai ruwa da yadda ka saba. Ta ce ka kaga wannan raunan magana ce, raunan magana ce. A haƙƙin Allah ba za a faɗi haka ba. Ai shi Allah sai dai bayi su rankwafa a gabansa, su dinga cewa ya bi rahmatika ya arhamar rahimin, irin abin da shugabanmu ya koya mana. Ina cewa in lam taku ghadbana alayya fala ubali. Ga kafarsa tana zubar jini, ga halin da ya shiga, yana cewa da Allah in dai ba fushi kai da ni ba, to wannan duk abu da ya same ni ba komai.
الله
Yace amma gaira anna afiyataka hiya awsaw. Eh, amma ina roƙonka, kai ka karfa ne, ina roƙonka kai mun rangwami, ina roƙonka kai mun rangwami ya Allah. Wannan shine shugaba malam. Amma mutum ya je ya cuɗanyar 'yan duniya, to irin wannan magana zai dinga yi. Irin wannan maganar zai dinga yi ai. Mutum yana shigowa gida sai ya daki kwano ibal da shi, iyalinsa sun ji ya shigo gida, wai kuɗi ne ba shi da su. To lisanul hali yana nuna an masa laifi kenan. Shine kamar yadda na taɓa faɗa kissar wani bawan Allah ya zo nan gurin shehi, yana zama da izauna a gabansa sai yi gauran numfashi. Sai shehi ya ce lafiya? Allah gafarta malam, garin ne ya yi zafi, wannan wani irin rayuwa ce wannan. Sai yake ta mutum ya tashi sai ka ce tinkiya ba ko sisi a hannunsa. Sai shehi ya ce eh to haka ne. To an yi sa'a lokacin shi Shehu radiyallahu anhu yana cikin basaɗi haka. Sai ce to ka gani ku a fahimta ta gari bai yi zafi ba. Sai ce haba ala gafarta malam, ya ce a gari bai zafi ba. Inda gari zai zafi shine ya ka shiga za ka yi fitsari a ban ɗaki, sai wanda yake wa fitsarin izini ya fito ya ce to fitsari kaka fito tsaya.
والعياذ بالله.
An ɗauke ka rangaranga an yi asibiti da kai, to ran nan za ka ji zafin gari.
Okay.
Sai shur. Sai ya ce yanzu ɗauko ka aka yi ko da ƙafa ka zo? Da ƙafa ta na zo mana. Ya ce in ya ce kata kuma yin tafiya kuma ya za ta yi?
Bye.
Ya ce ran da ka farka da safe ka ji ƙafafuwa ba su taku ba ko kaɗan, to abin da kake faɗa ɗin yanzu ba shi kake ji ba, a ran nan ne za ka ji shi, a sannan za ka ji zafin gari. Ya ce yanzu ko wallahi gari bai zafi ba. Sai ya ce to na tuba Allah gafarta malam. Ya ce to ka gani haka ya kamata. Ya ce sai shi isa annu a jihu. Ya ce wa'annan ne fa baka da su yanzu, shi isa kake cewa Allah wai garinsa ya yi zafi. Sai ya ɗebo wannan kuɗin sai ya bashi, kuma ɗiba ya bashi. Ya ta istighfari kuma mutumin nan. Imanin sai ya zama ya ƙarfafa a lokacin nan. Yace wallahi ko shehu na duba na ga haka ne abin nan. Haka kuma ya tashi cikin kyakkyawan imani a zuciyarsa. Yanzu kuma gashi dukkaninsu ba sa nan yanzu. Sun tafi ga Allah kuma. Allahu akbar. To haka dai wannan duniyar take. Eh, ka aikata duk abin da zaka yi. Amma akwai ran da za a shafa a ji baka nan. Eh, ko me zaka yi, ko duk abin da kake so ka yi, manzo Allah ya ce aikata duk abin da kaga dama. Sai ka so duk wanda zaka so, fa innaka mufariquhu. Sai an wayi gari kai da kake son sa kun rabu, kun raba hanya. Baya nan baka nan. To kayi ƙoƙari, shehu nan yakan gaya mana kullum in an yi wani abubuwa an yi akai, yakan ce duk fa wannan abin tarihi ne.
Allahu akbar.
To kai ƙoƙari tarihin da zaka bari ya zama mai kyau. Kwarai.
To ka gani. To.
في أشباه لهذا من كلام الجهال.
A cikin misalai dai irin na wannan na da kazancen jahilai waɗanda suke yin irin waɗannan zantuka, alfarma Allah ta wuce haka. Mutum kullum ya dinga ganin alfarma Ubangiji malam da baiwar Allah akan ɗan adam. Yanzu kaɗai in ka kalli janibin kalamu zance da Ubangiji ya rufe bakin duk wani mai abin halitta, ya ce ɗan adam kai buɗe bakinka ka dinga magana, na yadda. Ya sa maka injin magana a cikin cikinka, ka turo ma iska daga cikin cikinka, a kunna ma injin, ka turo iskan nan ta dinga kara kai na a bakinka, ka kai ta can gurin, ka faɗi harafi kaza, ka kai ta can, ka faɗi harafi kaza. Yayi maka guraren fitar wato harafi, har kake iya jera magana. In ban da Allah ba wanda zai wannan, sai Allah shi zai baka dama ka iya yin haka. To kuma mutum shi kuma abin da Allah yake so bayi su rankwafa a gare shi, su dinga yi mabauta. Eh, kullun zaka ja Fatiha ana iyyaka na'budu, kai kaɗai muke bautawa, wa iyyaka nasta'inu, gurinka muke neman taimako. To ai tsakanin alaƙar bayi da Allah kenan. Bawaye sun kuya tunda kaji saboda kibriya'unsa ina cewa in kullum man fis samawati wal ardi illa atar rahmani abdan. Duk wanda zai zo gabana ranar alkiyama, Ubangiji ya ce sai ya zo gabana ina bawa, bawa ne shi bai isa komai ba. Ce laqad ahsahum wa addahum addan. Ke duk yawan su na san ko su nawa ne, kuma kowa zai zo gabana yana bawa. Ke kulluhum atihi yawmal qiyamati fardan. Kowanne na san halin da yake ciki, in ji Allah. To saboda haka Ubangiji kullum abin da yake faɗa kenan. Ina nuna wa mutane komai Allah ya ajiye shi daki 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 daki. Ke kai dai abin da za ka yi karan kwafa a gaban Allah. Za ka je na cewa fala tuzaku anfusakum, kar ku tsarkake kawunanku, kar ku tsarkake kawunanku, in kun tsarkake kawunanku ba ku isa komai ba. To waye da aikin wannan ya ce mai aikin tsarkake ku zai zo? Shine sayyidul wujudi. Kullun sai Allah ya ce huwallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi, kaji fa wai zakihim. Daidai sanda kuma Allah ya ce fala tuzaku anfusakum, kar ku tsarkake kawunanku, amma shugaba ne zai tsarkake ku. Shine shugaban mu sallallahu alaihi wasallam. To da mutum ya kusanci shugaba sai ya tsarkaka. To
من كلام الجهال.
Na daga zancen waɗanda suke jahilai.
ومن لم يقومه الثقاف تأديب الشريعة.
Da waɗanda kuma wato daidaitan nan na ladabin shari'a bai ainihin daidaita su ba.
والعلم.
Da kuma ilimi.
في هذا الباب.
A cikin wannan babi.
فقلما يصدر إلا من جاهل يجب تعليمه وزجره.
Da wahala irin wannan zantuka su fito sai ga wanda yake jahili, wanda yi wajaba a sanar da shi, a yi masa tsawa kuma.
والإجلاز له عن العودة إلى مثله.
A kuma a yi ƙoƙari a yi masa faɗa sosai don kar ya sake komawa kan wannan.
قال أبو سليمان الخطابي.
Abu Sulaiman al-Khattabi ya ce,
وهذا تهور من القول.
wannan ratsewa ne daga magana, faɗar irin wannan tsallake tafarkin gaskiya ne.
والله منزه عن هذه الأمور.
Ubangiji abin tsarkakewa ne ga barin wannan al'amura.
وقد روينا عن عون بن عبد الله أنه قال.
Eh, mutum yana ganin mamlakar Allah malam, to wai ta ina ma mutum zai yi wannan abu? Eh malam, saboda kibriya'un Allah ya isa malam, ƙasaitarsa ya isa. Isa kaji yana ina kora mutane zuwa lalle fa kusan darajar manzon Allah.
Qul ya ayyuhan nasu, ka gaya musu ya Rasulallah, inni rasulullahi ilaikum jami'a. Sai ya ce lillazi lahu mulku samawati wal ard. Ka gaya musu ni jakadan Allah ne. Sai ce Allah ya ce to kaman wai dan ka ce kai jakadan Allah ne za su fahimci me ku ake nufi? Ka gaya musu ka ce Allah nan da yake da mulkin sammai da ƙasai gaba ɗaya, ka gaya musu ni ne na turo ka. Ce la ilaha illa huwa, ka gaya musu ni ne sarkin da ba komai ba ni ba. Yuhyi wa yumitu, wanda nake kashewa nake rayawa, to kai ne khalifa ta, duk abin da ka faɗa ni na faɗa. Su gane haka ko? Allah ya ce fa aminu billahi wa kalimatihi, ce wattabi'uhu, ku fa bi shi fa inji Allah, ku fa bi annabi fa inji Allah fa. Yace kun san ku kasaita ta ko? Ni ne nake da sarrafa sammai da kasai gaba ɗaya, ni nake kashewa, ni nake rayawa, to kuma ni nace wannan shi za a bi. Aji mala Allah ƙara masa tsira da mu. To shi yasa duka wannan lamari ne na Allah. In ka kalli tsarin Ubangiji malam sanda muka je za mu ziyarci alƙali Iyad, za mu je Marrakesh. Mun taho muna tafiya a mota, sai wanda muke tafiya ya ce malam kalli gaban ka can gurin. Wallahi da na daga ido na wani dutse ne ya tunkare sama. Yace to wancan dutsen yana daga cikin manyan duwatsun duniya gaba ɗaya. Ina ce to ai sai mu matsa mu je mu gan shi ko? Sai ya ce ai ba zai yiwu ba. Yace ai daga Kano ma je Kaduna ba mu je inda wannan dutsen yake ba. Yace an kaje gani zaka ya haɗe da sama kurin wannan dutsen. Mun taho malam ana tafiya ne, ya koma yadda ka san wani wato ruwan toka hakan nan ya tunkare sama. Duwatsu kenan, ka shiga duniyar duwatsu ka ji tsoron Allah, ka dawo duniyar ruwa ka ji tsoron Allah. To Allah ya ce duk ku kalli wannan abubuwan da tasarifin da nake yi, yadda na halicci duniya na makare ta da ruwa, kuma na ce akwai tsandaurin da ɗan adam zai rayu. Da duk abin da ake yi na kashewa da rayawa da azurtawa da ɗagawa da saukewa. To amma ina gaya muku ga wani bawa nan, in dai kun je magana to ni na faɗa. In ya yadda to ni ma na yadda, in bai yadda ba ni ma ban yadda ba. To yasa ɗan adam galibin abubuwan da yake faɗa ba sanin su yayi ba wallahi. Je ka je ka faɗa wa kanka, ka jawo wa kanka bala'i, ka jawo al'umma bala'i. Allah dai ba zai yadda a taɓa shugaba ba. Yadda i wannan sha'ani ya ce ni ne fa nake da mulkin sama, ni nake da mulkin ƙasa, ni nake da. Kwanakin baya masana sun faɗa cewa akwai wani murgujejen dutse da ya taho daga sama. Sun ce ƙarfe 2 na rana zai wuce ta kusa da duniyar nan ran Juma'a. Sun ce gasken magana in dai dutsen ne da ke wannan duniyar to mun an tashi kiyama gaba ɗaya. To shine da ikonsa kuma sai in zartar da shi ya tafi wani gurin kuma ya yi tasha lalle ku kuma har ya je kuma ya zama gari kuma ya ƙare. To wanda yake da wannan ikon, ka je ka kalli duniyoyinsa da ya yi, ka kalli ayoyinsa, ka kalli nisan sama, ka kalli ƙarfi da yake da shi da iko. Amma ya ce yanzu ga wani bawa nan, ni kawai ku bi shi kawai. Man yuɗiyar rasula kala da in dai ni ka bi wannan annabin, ni ka bi ni masu kenan. To yanzu ko anya ɗan adam ya ɗauko hoton taswirar wannan shugaban ya saka a ƙwaƙwalwarsa da kyau, da za a zo a dinga ɗauko maganganu na wasa ana nema a kai su ga janibin annabi. Wallahi a kiyaye Allah, kiyaye Allah akan wannan shugaban.
Allah ba ruwansa da duban wata hujja Ubangiji. Ma koda da akwai ta din ma. Shi abin da yake nufi kawai alfarma annabi yake nufi. Ya nufa da kaji shau yana cewa abadan arada ulahu hazallahu. Tun azalan arada ulahu hazallahu. Allah kawai ya nufi buwayar annabi ne kawai. Kaji ya ce walillahi al'izzatu walin rasulihi. Walillahi al'izzatu walin rasulihi. Waya tana ga Allah, tana buwaya tana ga sayyidul wujudi. Sannan in ka ga buwaya sai waɗanda suka bi annabi, sai waɗanda suka bi shi. To ashe da lillahi al'izzatu walin rasulihi walil mu'minina kawai abu ne guda ɗaya ma. Saboda ta yaya zaka zama mumini baka samu shugaba ba? To shi ko ya faɗa mumini masu imani kawai a gurin Allah. Allah ce ni a guna wanda kawai nake zaton mai imani ne ba kowa ba ne, su ne allazina yattabi'una ar-rasula annabiyyal ummiya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injil. To shine ni a guna su ne mumunai, su ne wanda suke imani da ayoyina. Allah ƙara masa tsira da aminci. To haka lamarin shugaba yake.
وقد روينا عن عون بن عبد الله أنه قال:
An rawaito daga Aunu ɗan Abdullahi cewa shi ya faɗa.
ليعظم أحدكم ربه أن يذكر اسمه في كل شيء.
Ya ce da Allah mutane ku yi ƙoƙari kowa ya girmama Ubangiji. Ubangiji ya fi ƙarfin a ce akan komai ka faɗi sunan Allah.
حتى لا يقول أخذ الله الكلب وفعل به كذا وكذا.
Ya ce har ka ji mutum yana cewa kai wannan kare Allah ya mai kaza, to ya ce kar ku dinga yin haka. Ya ce a ko'ina ma faɗa Allah ake yi? Haka ne, haka ne kuwa.
وكان بعض من أدركنا من مشايخنا قل ما يذكر اسم الله تعالى إلا فيما يتصل بطاعته.
Ya ce da yawa daga cikin shehunan da muka riska mun samu ba sa ambaton sunan Ubangiji sai abin da yake saduwa da ɗa'arsa. Ba, to kaji haka ne, haka yake. Idan a cikin lamarin Ubangiji kan girman Ubangiji yana daga abin da ake samu ne daga ilhama ta Allah, cewa waɗansu Allah ya sanar da su cewa ba ko ina za su dinga faɗa sunan Allah ba. To yanzu 'yan zamanin mu sa ce kawo aya, kawo aya da ta ce ka a faɗi sunan Allah a nan. Ko? Saboda wulakancinsu, saboda ba su san komai ba, kuma manyan shehunnai ne ga sunan. Sai ba a komai zai faɗi sunan Allah ba. To haka ba a komai za ka faɗi sunan shugaba ba. Ƙwarai, ba komai ba. Haka kurin ka ɗauko na wata magana ka dangana ga janibin annabi? Ba haka ba, ma wai a irin wannan munanan maganganu ba. Hakan ma sunan nasa ka dinga ladabi malam. Ka dinga ladabi. Yanzu shehi dab da zai koma ga Allah, in ka ji ya ce mutanen Madina manzo Allah, in kai kana ganin da ilimi zaka je wa Allah to ka je mar da shi. To ma utitum min al-ilmi illa qalila ba. Baka ji ilimin ku dan kankani ba ne? Ko da shi zaka yi min da'awa ba ka iya komai ba. To
وكان يقول للإنسان جزيت خيرا وقل ما يقول جزاك الله خيرا.
da yawa ma Da yawa ma akan ji daga cikin irin waɗannan bayin Allah na gari, idan wani ya musu aikin alheri sai su ce juzita khairan, a saka ma da alheri. To ina Allahun dan girmamawa ya su ɗauke sunan. Da ya ce kaɗan ne zaka ji sun ce jazakallahu khairan, sai a ce juzita khairan, a ɗauke sunan Allahu ɗin dan girmama shi.
إعظاما لاسمه تعالى أن يمتهن في غير قربة.
Dan girmama sunan Allah da a ce an wulaƙanta shi a cikin abin da ba ibada ba.
وحدثنا الثقة.
Wani amintacce ya zantar da mu.
أن الإمام أبا بكر الشاشية
Cewa al-Imamu Abubakar
تخوضهم فيه تعالى وفي ذكر صفاته.
Ya ce ya kamata fa masu ilimin tauhidi su kiyaye kansu.
نعم.
Su komai dama karatunsu akan Allah ne. To ai ta maganar Allah yana kaza, Allah shine kaza, Allah shine kaza. Yace ku shiga hankalinku fa, kafa ku je ku rage ladabi. Kaji. Da kuma ambaton sifofin Ubangiji
إجلالا لاسمه تعالى
don girmama sunan Allah din.
ويقول هؤلاء يتمندلون بالله عز وجل.
Sai ka je yana cewa Yace kaga waɗannan suna tamanduli da Ubangiji fa, suna ta wato cakumo sunayen Ubangiji, suna ta damalmala su, suna mai da shi kamar hankici mindil, da an faɗi magana a ce Allah, Allah, Allah kaza. To yasa za ka ji sunan shugaba ma a dinga ladabi.
وينزل الكلام في هذا الباب تنزيله في باب ساب النبي صلى الله عليه وسلم.
To duk abin da ka ji na faɗa a nan, in ji alƙali, to shi ne akan wanda duk ita taɓa shugaba.
عن الوجوه التي فصلناها.
Ga fuskokin da muka yi filla-filla da su muka faɗa. To duk wani abu da kaji an ce a yi ladabinsa a haƙƙin Allah, to a haƙƙin annabi ma haka za a yi.
نعم.
Allah ne ya faɗa, wa adi'ullaha wa adi'ur rasul. Ku bi Allah, Allah ya ce hakan duk ku bi annabi. Ku bi shi. Iza shehu yakan ce ya killuƙi lami inda wasfi ilahina.
نعم.
An na tashi zan rubuta manya-manyan siffofin Ubangiji da aikinsa mai ban tsoro da siffofinsa da ayyukansa, in siffanta Allah, da alƙalamin dakushewa yake, ba zai iya rubuta komai ba. Yake fafihi sawa'un muksirun wa akhuram, da mai yawaitawa da ma'abocin alama duk ɗaya ne a gurin gane Allah. Meye muksiru? Manyan kudubai kenan da manya-manyan bayin Allah wanda suka san ilimin Ubangiji mai zurfi. Sai ce wa akuramzi, da wanda ɗazu-ɗazun nan ya musulunta.
الله.
A kalmar shahadan ma bai iya sosai ba. Yace to a wajen gane Allah da wannan na farkon da wa'ancan da abu ɗaya ne. In dai gane sirrin Allah ne, siffar Allah da lamarin Ubangiji saboda zurfinsa. Sai shehu ya ce to kazalika usaful amin. Yace billahi allazi kamilu zati ma haka yake. Shugaba ma haka ne. Ke domin shi ma wallahi ba za ka gane shi ba. Ba gane manzo Allah ba. Allah ya girmama shi. Allah ya ɗaukaka shi. Habahu wa ajdahu wa qarraba zatahu li hadratihi al-aliya wa ata wa nayyafa. Ce Muhammadu Abdullahi ghairu mushabbahin bihi basharu. Rama zalika safihi. Ce manzo Allah bawan Allah ne. Amma kuma duk wani abdu in ka ɗauko shi ka gwada shi da annabi zaka ga akwai ne da babu. Manzo Allah shine akwai, wallahi duk wani bawa baya na. To huwal abdu haqqan. Annabi shine bawa haƙiƙan, an ce abdu annabi ake nufi. Shi wal anamu abiduhu. Sauran bayi ku duk bayin annabi ne. Eh, Allah ne ya faɗa ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Abun ma ya mafi ƙarfin abin da aka ce mu bayinsa ne. A ina, ai shi bawa akwai sanda za a zo a ce to ai shikenan yanzu kama yantu, yanzu kai ba bawansa ba ne. To sai a ce to shi ku shugaba, Allah ya ce shi shugabanmu kai a zatin kanka da maslaha kanka, to annabi ya fi ka cancanta da kan naka. Haka Allah ne faɗa. Sai ce amma wa azwajuhu ummahatuhu. Idan haka matansa ma iyayen kowa ne. Amma shi kakku ce baban kowa ne. Shi aulabil mu'minina sunansa min anfusihim. Dukiyar ka kaf ta annabi ce. Ya fi ka cancanta da wannan dukiyar. Ke ma min mu'minin Illa wa ana aula bihi fid dunya wal akhirah. Dan muminin duke duniya na fi shi cancanta da kansa a cikin duniya da lahira. Yace to kuma ya ce faqra'u in shi'tum annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Yace in ma in kun ga dama ku je ku ɗau annabiyyu aula bil mu'minina ku karanta. Don ku yi izina ku gane ni waye. Ko? Yace duk wanda ya bar kuɗi da ya mutu, to na yi izini magadansa su gaje shi. To a tunda shine aula bil mu'minina sai ya faɗi yadda za a yi da dukiya. Tunda Allah ya ce ka fi su cancanta da komai nasu. Idan ka zo gaban manzo Allah yana daga sharadi ko a ba za ka ce ba, shiru za ka yi. Sai ya ce wani yi magana, to sai ka yi. Yanzu ne Allah zai ce ba ka yi laifi ba. Amma kana yin magana bai ce ka yi magana ba, ka yi laifi. Saboda ka yi maganar ya fi ka cancanta da ka yi maganar da kanka. Sai ya ce to duk wanda ibar dukiya, manzo Allah ya ce falyarisu asabatu, magadansa su gaje shi, na yadda. Kaji, su gaje shi, na yadda. To yanzu da bai faɗi haka ba, ai kana mutuwa malam kuɗi sai Madina. Kuɗi sai a je a kai su Madinatul Rasuli. Nan na manzan Allah ne. Ko a nemi shurafa wa ba su jikokinsa. Sai ce a wayanda aka mutu aka bar su a duniya, ƴaƴansa da komai, manzan Allah ya ce to na yi izini magadansa su gaje shi. To ka yadda yana faɗar haka sai Allah ya ce to bari in raba muku gadan tunda ya yarda. Sai gashi ana yusikumullahu fi auladikum lizzakari misal hazul unsayayn. Komai sai da Allah ya raba shi, tunda izini ne daga Allah. Sai ya ce amma in ya mutu ya babbashi a kansa, to fa ilayya wa alayya, to a taho guri na zan biya mara, ni zan biya masa. Sai ya ce fa ana maulahu, dan ni ne maulansa kowaye. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara masa tsira da mu, Allah ƙara mana sansa, Allah ƙara mana imani da shi. Maulan mu Shehu radiyallahu anhu, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya jaddada masa rahama, halifa Allah ya taimake shi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ƙara masa ƙwarin gwiwa. Zawiyan mu Allah ƙara mata albarka, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ƙara mana son juna, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.